Mu kalli gyalle su, mu kalli Karbala, mu kalli Maulana Zakzaki, mu kalli Husaini. Wa Husaini. Ka muke kisan Husaini juyayi yau muke, maza da mata dokan kirje muke, abu da sauti a kirayi Zakzaki da Husaini. Wa Husaini. Ku daina sauri in ba gurin zuwa, abu da sauti yau ai kururuwa, Imam Husaini ne ke barar ruwa. Allah ka tsinewa maka san Imam Husaini. Wa Husaini. A Zariya
Mu kalli Husaini.
Ka duba El-Zakzaky shugabanmu ne, Kamar Husaini aka yi masa ne.
Husaini. Husaini.
Ka duba Shagtori kamar Abasu ne.
Husaini.
Ka dubi Zainab Gazi na kamar da Husaini.
Mu kalli kalle su, mu kalli Karbala, mu kalli Maulana Zakzaki, mu kalli Husaini.
Ruhi fida Hussein.
Akwai mabiyan ku suna nan kuma ba su daina ba. Kuna da Yazid a Abuja maƙiyan Rabba. Sai dai a kashe akan Abbas bara'a ba za mu daina ba, sai dai a kashe akan Abbas bara'a ba za mu daina ba, ba zan manta da kisan Abbas a Karbala ba. Ya Zainul Abidin Ali,
Ya Zainul Abidin Ali.
Da fara sa sunan Allah, ya yi ma'ajin bismillah, salati gun manzan Allah da alal bait Rasulallah, iyan manzo da Imam Ali.
Ya Zainul Abidin Ali.
Allah ka san dalilinmu, guba suka bai wa kakanmu, wuta suka sa mana a gidanmu, sun zane Fatima ummar mu, suka ja suka ɗora Imam Ali.
Ya Zainul Abidin Ali.
Hakan ya zam sanadin zara a goshi na sa aka tara, Hassan an ba shi guba ƙarara, kusan an yi masa taratara wanda aka kawar da ala Ali.
Ya Zainul Abidin Ali.
Muna tafiya arnan abiye suna daɗa roɗar wawaye, ana ta yi mana tawaye, a Karbala suka tare matsaye sun samu a tsakiya ala Ali.
Ya Zainul Abidin Ali.
A nan aka dinga azabta mu, abun ba wani mai tausan mu, kishi na damun babanmu, aka kashe dukkan masoyanmu, sannan aka zo kan ala Ali.
Ya Zainul Abidin Ali.
Ali Akbar an yanka shi, a Basku an sassare shi, a kan larabi an harbe shi, kusan kibiyoyi a jikin shi, ina hange ni da Ali.
Ya Zainul Abidin Ali.
Ina hange suka tada shi, ya faɗa a yashi cikin yashi, sai shamri ya zo ya danne shi, ya ɗore ƙarfe ya yanka shi, Imamu sai da daga Ali.
Ya Zainul Abidin Ali.
Assalamu ala
الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين.
أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. ما صلى على محمد وآل محمد.
A shaidan tanadin ya samu wuƙa, ya samu takobi, ya samu kibiya, ya samu bindiga, kai har ya samu jirgin sama da igwa wacce zai rinka yaƙar rundunar Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum shi yake wa shaidan wannan tanadi, shi shaidan shi kada yake shiga zuciyar ɗan adam. Shi sanya Allah ta'ala ya yi magana da wani daga cikin annabawansa, annaba Ayyub alayhi salam, cewa ya Ayyuba, Ka tsarkake min gidana. Sai wannan annabi yake cewa, ya Allah, ina ne zai ɗauke ka a duniya? Kai ne mahalicin da baki ɗaya. Sai yake cewa ka sani, zuciyar ɗan adam za ta iya ɗauka. Zuciyar ɗan adam za ta iya ɗauka Allah subhanahu wa ta'ala. Zuciyar mumini za ta iya ɗauka Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga kenan wato abinda ake buƙata da mutum shine ya zamanto kenan ya tsarkake zuciyarsa.
Subhanahu wa ta'ala ƙwaya ɗaya, babu na biyunta. Amma hanyar shaidan tana nan da yawa burjit, ba za ta ƙididdigu ba. Shi sanya haske na Allah subhanahu wa ta'ala ta hanya guda yake shiga cikin zuciyar ɗan adam. Idan ya ci sa'a wannan haske ɗin ya tabbata a zuciyarsa, to shikenan ya samu nasara. Amma duhu ta ko'ina yana iya zuwa masa. To shi sa Allah ya ce yukhrijuhum min az-zulumat, zai fitar da shi, yana fitar da su daga duhwai zuwa ga haske. Wannan aiki na annabawa a matsayinsu na halifofin Allah subhanahu wata'ala na cewa su kira mutane zuwa ga shari'a domin su kaucewa bata, kamar yadda yake cewa walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Lalle hakika mun tayar a kowace al'umma manzo, mun tayar da manzo a kowace al'umma.
Washe gari sai ya taso yana kiran al'umma cewa eh ibudullah wala tushriku bi shay. Ku bauta Allah ta'ala, ka ku kadaita, ka ku tara wannan da abu da shi. Mu duba kisa irin na Annabi Ibrahim alayhi salam, shi ma wanda ya zo ya yi kiran al'umma zuwa ga imani da wannan abun bauta Allah madaukakin sarki shi shi kadai ba tare da haɗa shi da wani ba. Irin makircin da aka shirya masa, wanda sai da ta kai kenan aka jefa shi cikin wuta, Allah ta'ala ya umarni da wannan wuta ya ce kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Garin Maka a wannan lokacin babu kowa, Allah ne ya umarce shi cewa ya je ya kai su nan ya ajiye su. Har yake ga Allah ta'ala cewa ya Allah ta'ala, na bar zuriyata a wani wuri wanda yake gaira zizar'in inda baitikal muharram. Allah, na bar zuriyata a wuri wanda yake babu wani tsiro da yake fitowa a wurin, wato babu wani abincin ci a wurin ko wani abu. Rabbana liqimus sala. Kaji farkon abin da Annabi Ibrahim ya fara gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, dan su tsaye da sallah, dan su tsaye da sallah yake cewa ka fuskantowar mutane zuwa gare su. Wato don wannan yake nema musu ma al'umma din da za su zo su rayu tare da su. Ya zama dole da awarsa tana ci gaba kenan. Faj'al afidatan nasu tahwi ilayhim warzuq.
Bayan kuma ɗan nasa ya girma, wata babbar jarrabawa kuma ita ce da Allah ta'ala ya umarce shi da ya yanka ɗan nasa. A lokacin ba ya girma ya kai shekarun yanke ƙauna cewa ba ma zai iya haihuwa ba. Haka ita ma matar ta. Amma Allah ta'ala ya ce ya yanka shi. Kuma ya zo ya yi ƙoƙarin wannan yanka ɗin ba tare da wani shakku ba. Ya yi shawara da ɗan nasa, tun da shi ma ɗan nasa annabin Allah ne, sai yake cewa ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min ash-shakirin min as-sabirin.
Ya kai babana, ka aiwatar da abin da aka umarce ka, saboda ya gaya man mafarki yayi, amma tun da shi ma annabi ne ya san mafarkin annabawa gaskiya ne, sai ya ce ka zartar da abin da aka umarce ka, da sannu za ka same ni cikin masu haƙuri, wato ba za ka same ni mai raki ba. Hakan ko ya je ya aiwatar da wannan aikin, yana zuwa ya fara gigara wuka din ma an ce amma jini ya zuba.
Amma ko da ya duba sai ya ga wato ainihin ba shi dan nasa ne ba, an janye dan nasa an masanya masa da wani. Annabi Yahaya wanda ya zamanto aka ba da kansa a matsayin sadaki ga wacce take fajira, annabin Allah. Mu duba annabi Ayyub, shi ma irin yadda Allah ta'ala ya jarrabe shi, an zo aka gaya masa cewa dukiyarsa ba duk ta kare, ya ce na gode wa Allah ta'ala wanda shi ya bani ita kuma shi ya karɓi kaya. Aka zo aka ce masa ‘ya'yanka sun mutu, ya ce na gode wa Allah ta'ala wanda ya karɓi bayinsa, daman kuma shi ne mafi tausayi fiye da iyayen, fiye da ubansu da uwarsu. Haka annabawa daban-daban Allah ta'ala yake jarraba su. Haka mutanen annabawan ma waɗanda suka yi imani da su, su ma sai ya zamanto jarrabawa tana biyo. Ke tunanin dan nasa ya ce ya uwata, kina kan gaskiya, yi haƙuri, muna kan gaskiya, da ki kurin sai da ke cikin wuta ta fara. Su kuma suna gefe suna ta murna, suna ta jin daɗi, suna kashe bayan Allah. To haka abin ya zo har zuwa kan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya zamanto aka tsanantawa a sahabbansa tun a zaman Maka. Suka yi hijira har guda biyu, sannan kuma daga ƙarshe aka yi hijira ta nasara, wato zuwa Madina. Manzo sallallahu alaihi wa sallama babu daga cikin al'umma wanda ya kai shi, ba a taɓa cutar da wani annabi irin cutarwa da aka yi masa. Domin shi manzo sallallahu alaihi wa sallama tun ana zaman Maka ana cutar da shi, ana cutar da sahabban. Aka dawo Madina ana cutar da shi, ana cutar da wanda suka yi imani da shi. Aka zo ana cutar da iyalan gidansa, wato a gabansa. Tun wance lokacin da ya zo ma gabatar da Imam Ali alaihi salam a matsayin wasiyinsa wanda shine za a bi bayansa, mutane sun canza, suka nuna su fa ba su yarda ba. Annabi ya ce su sallah sun yi, ya ce su azumi sun yi, ya ce su jihadi, ya ce kaza kaza kaza, amma duk wannan bai ishe shi ba sai ya sanya kuma dan uwansa a kansu, ya fifita dan uwansa a kansu. To nan fa su ne abin, shine abin faɗa, su ba su yarda da wannan ba. Wanda kuma shi kansa manzo sallallahu alaihi wa sallama umarni ne daga Allah ta'ala cewa ya sanya dan uwansa Ali bin Abi Talib a matsayin wanda zai zama halifa bayan, ba zaɓin kansa ba. Allah ta'ala da kansa ya zaɓan masa wane ne zai zama halifa bayan. Wacce ta zo ta rinka bin gida-gida fa tana neman su cika alkawarin da suka ɗauka a gaban manzo sallallahu alaihi wa sallam na cewar wato mijinta Imam Ali alaihi salam shine halifa bayan manzon Allah. Amma sai su ce mata ai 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 riga ki, wato wasu sun riga ki, da kin zo da wuri da mun bi shi. Aka sayyada ta rinka yawo kwararo kwararo cikin Madina, amma babu wanda ya amsa mata sai kaɗan waɗanda dama su suna akan wannan ita. Har ma take wata waƙa da a cikinta take faɗa cewar subbat alayya masaibu law annaha subbat alal ayani sirna layaliya. Tana kai kukanta zuwa ga Allah da manzon Allah cewar an kwararo min bala'o'i, masibobi waɗanda girmansu ya kai inda za a zuba su a kan ranaku ko wuni da sun koma dare saboda bakinsu, bakin wannan musibobi ɗin. Haka abin ya ci gaba har batun da ake faɗa na Musahafi Fatima. A waccan juma'a da ta wuce na ji wani daga cikin limaman wani masallaci yana cewa littafin Qur'ani yan Shi'a shine Musahafu Fatima. Musahafu Fatima ba shine Qur'ani ba, Qur'ani ba ne, wato ba a kira shi a matsayin da matsayin Qur'ani. Musahafu Fatima shi littafi ne wanda yake kenan aka ce
Lallashi ne da mala'ika Jibril yake zuwa yake wa Sayyida Fatima alaiha salam, yake gaya mata matsayin mahaifinta da irin yadda yake da irin tafiyarsa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma yake lallashinta akan abubuwan da za su sami ‘ya'yanta bayanta. Wannan shine Musafu Fatima. Tana gaya wa Imam Ali alaihi salam, shi kuma yana rubutawa. Amma su wasu suna cewa wannan shine Qur'ani ne, banda babu wani Qur'ani wanda yake kenan na da ba wanda yake a hannun kowa da kowa da muka sani. Na hau suke cewa ita inna ma aka kawo ta to an kore ko an tsare duk wani abu da zai zo gaba. Wannan iya abin da ake magana a kansa iyaka shi kaɗai ake magana. Inna ma waliyukum Allah, kaɗai dai waliyun shine Allah da manzansa da waɗannan da suka yi imani, suka tsaye da sallah, suke ba da zakka alhali suna ruku. Wanda manzo sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya tambaya wane ne ya ba da zakka ko ya sadaka alhali yana ruku, aka ce Imam Ali ne alaihi salam. Sai ya zamanto kenan har wasu daga cikin sahabbai suna cewa, wani yana cewa ya yi sallah so 40 yana ba da zobe dan shi ma ko aya ta sauka gare shi. Bai san cewa ba ba da zoben shine wato abun kallo ba, ko ba da zoben ana cikin sallah ba shine abun kallo a wurin Allah ta'ala ba. Yaya ikilasin ka yake lokacin da kai shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake kallo. Baki ɗayan da Yaman, harajin da ake karɓa na Sham da Yaman, wato zoben zai iya sayan. Shine Ayatullah Mutahhari yake cewa ba haka ba, domin suna ta rawaito wannan magana har suna ƙoƙarin su sanya ta a matsayin kamar wata ruwaya cewar ma haka ne, haka nan ne ma abin yake. Yace Imam Ali ba zai yiwu ya sanya irin wannan zoben ba, alhali a Madina akwai masu jin yunwa, akwai matalauta, akwai masu fama da talauci. Ya za a Imam Ali ya sanya irin wannan zoben da manyan sarakunan duniya suke sa? A'a, abinda Allah ta'ala ya kalla shine ikilasinsa da yin sa dan Allah ta'ala, cewa ya bayar da wannan zakatin ne dan Allah ta'ala. Shi zan ya Allah ta'ala ya haikaito mana a cikin Alkur'ani yake yaba mana. Shi sanya kenan wato dole ne mutum ya zamanto in zai yi aiki ya zamanto dan wane ne yake yin, ya tambayi kansa to me dalilin yin sa da wannan aiki dan Allah ne yake yi ko dan wani? To wilaya na Amirul Mu'minin alayhi salam, mutane ba sun bi bane, ba su bi ba, domin ko ba su yi imani da wannan abin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a kansa ba. Sai ya zamanto kenan aka samu masu zillewa. Duk da an ba shi kenan wato jagoranci bayan Usman, cewa ya zo ya yi halifanci na zahiri, ba su san cewa wannan ba shi ba. Domin wilaya irin wacce Allah ta'ala yake nema a yi wa waɗannan bayan Allah ɗin, wilaya ce ta sallamawa baki ɗaya akan dukkan abin da suka umarci mutum, yana so ko baya so, ya yarda ko bai yarda ba. Haka manzo yake gaya a Jabir bin Abdullahi al-Ansari da ya tambaye shi dangane da ya manzo da Allah ta'ala yake cewa annabi aula bil mu'minina min anfusihim, wannan wilayar akan wane ne take? Mun mu'minai kuma da Allah ta'ala yake cewa su wane ne? Ba mu gane waɗannan waɗanda kenan sauran wanda za mu yi wa wilaya ɗin. Shine manzo sallallahu alaihi wa sallama ya lissafo wa Jabir sunayen waɗanda wilaya suke aula bil mu'minina min anfusihim bayan sa. Ya fara daga Imam Ali alaihi salam har ya zo kan Bakir Ulum wanda yake cewa ya Jabir,
Da sannu za ka riske shi. Idan ka gan shi ka gaya masa gaisuwa ta, ka ce ina gaishe shi. Kuma bayan da za ka kai ma ba dadewa za ka wafati, za ka bar duniya. Haka ta faru kan Imam Hassan alaihi salam, wanda Imam Hassan alaihi salam ya zamanto waɗanda suke kewaye da shi ma suna shirye ne da cewar Mu'awiya da zai ce yana son Imam Hassan alaihi salam a kawo shi da ransa ko a mace, da za su iya kawo shi. Da za su iya kawo shi. A irin wannan yanayi Imam Hassan alaihi salam ya tsinci kansa, wanda har bayan wafatinsa lokacin da ya zamanto yana yin ya sha aka shayar da shi wannan guba ta hanyar matarsa Ja'ada la'natullahi alaiha, har ya zamanto kenan Imam Hassan alaihi salam yana zubar da wani ɓangare na hantarsa saboda zafin wannan guba, don odar da aka yi daga shugaba, daga sarkin Rum akan cewa wani makiyi za a bawa, domin su a ka'idar su ba sa ba da wannan gubar sai ga wani wanda yake shahararren mai laifi. Amma Mu'awiya ya sami dan uwansa Imam Hassan alaihi salam, amma sai Imam Hassan alaihi salam yake cewa, yake masa wani lallashi cewa la yau maka yau maka ya Aba Abdullah, ai babu rana mai tsanani da ta kai ranar ka ya Aba Abdullah. Ranar ka ita ce tafi kowace tsanani. Domin muna karanta a ziyara yana cewa musibatan ma asaba hago ma asaba fil islam, ma azamaha fil islam. Wata musiba ce wacce ba a taba samun ta a musulunci ba, ba a taba samun irin ta. Na sake yin wani laifi ne, na yi wani laifi ne wanda na cancanci wannan abin da ya same ni. Allah ya aiko mala'ika Jibril yake ba shi labari cewa a'a ba haka ba ne, amma ka wuce ne a wata ƙasa wacce take kenan ɗanka ɗan manzan ƙarshe shine Hussein, a nan ne za a kashe shi da shi da iyalansa da sahabban, ba mai ba karama ba, wacce ta kasance kenan har ma ya zamanto tun lokacin haihuwarsa manzo sallallahu alaihi wa sallama yake bishara da wannan, yake faɗa masa wannan abin da zai same shi din kenan, yake gaya masa abin da zai same shi. Saboda haka sai ya zamanto yake gaya masa cewar wato ga wato ainihin lokacin da aka zo haihuwarsa kenan, aka haihuwar Imam Hassan aka shayar da shi, manzo ya ce ka a shayar da shi duk daɗewar da zai ke dawowa. Amma kafin ya dawo sai da Zahra ta ba shi nono. Saboda haka sai manzo da ya dawo ya ce an ba shi wani abu, ya tace tausayi ya Rasulullah na cewar har yana gaya masa cewar a wani wuri kenan cewar wato kana da wani matsayi a gurin Allah ta'ala wanda ya fi na annabawa da mursalai, hatta da mala'iku makusanta, amma wannan ba za ka samu wannan matsayin ba sai kana halin wani irin matsanancin hali na kishirwa, wanda haka za ka ji wa Allah ta'ala kana neman ruwan amma ba za ka same shi ba. To wannan waƙa ta Ashura tana nuna mana irin wato ainihin hanya ce da take nuna cewar wato ainihin Allah ta'ala ya ajiye ta ne domin ya zamanto kenan ya ware nasa, ya ware kuma waɗanda suke kenan makaryata. Wanda Imam Hussein alaihi salam ya rinka gaya wa sahabbansa cewar fa mutanen nan ne suke nema, idan suka same ni sun wadatu daga barin, saboda haka na yi musu uzuri. Ni ban taba ganin wasu sahabbai waɗanda suke mafi alheri irin ku ba, na kuma ba ni kuma na sauke duk wata zummata daga wato wani zummata daga barin ba ku da wani laifi a kaina. Saboda haka wanda duk ya samu dama a cikin ku ya sulale ya tafiya. Amma sahabban Imam Hussein alaihi salam suka tsaya suka kafe kan cewar su sun yadda a kashe su tare da Imam Hussein alaihi salam. Har wani daga cikin su yana cewa ya Imam, idan ya zamanto muka tafi muka ƙyale ka, da wani hujja za mu kalli manzon Allah